أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Dan uwana, ko ka san cewa faɗa ma ɗan uwanka musulmi mummunan magana ko maganar da za ta fusata shi ko za ta sanya shi ya ji ƙaiƙayi ko damuwa a cikin zuciya, ko ka san cewa aikata hakan tamkar yin fito na fito ne da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda zo a cikin riwaya ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ko ka san cewa akwai haɗari matuƙa a cikin fusata ɗan uwanka musulmi, musamman ma ɗan uwanka mu'mini mabiyin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? An taɓa yin wata rana, ko in ce an taɓa yin wani lokaci a Isfahan, wanda a lokacin likitoci ba su da yawa, ba su wuce ƙwara biyu ba a wancan lokacin. Saboda haka mutane sukan zo daga wurare da yawa domin neman magunguna ko domin neman ma kansu lafiya ta wasu ɗaɗin waɗannan likitocin. Amma likitocin wani lokaci idan ba marasa lafiya sai su shagala da karatun Alƙur'ani da abin da ya kama da haka. So wata rana sai wasu guda biyu suka je gurin, sai wasu mutane afwan suka je gurin waɗannan likitocin guda biyu. Ɗaya daga cikinsu malami ne, ɗaya kuma daga cikinsu wata baiwar Allah ce, ta fito daga ƙauye. Wannan baiwar Allah ta riga wannan malamin zuwa. A lokacin da wannan malamin ya zo, sai ga wannan baiwar Allah a gurin wani ɗaya daga cikin wannan likitocin suna magana kamar suna sa'insa haka. Wannan likitan yana faɗa mata baƙaƙen magana, yana cewa gaskiya mijinki ya yi asaran aurenki, baki san kaza ba, jahila. Yana faɗa mata maganganu dai marasa daɗi na tozarci da tozartawa. Wannan malamin yana ji. Me yasa ake mata hakan? Saboda ta taɓa zuwa a satin da ya gabata, ya rubuta mata magani. Ita bata karatu ba, sai ta ɗauki, sai ta tsammanin cewa ai wannan rubutun irin rubutun da ake musu na sha ne, sai mutum ya je ya wanke ya shanye. Shi kuma alhalin ya rubuta mata magani ne akan ta je gurin wasu likitoci ko ta je wurin siyan magani, ta nuna wannan takarda sai a bata magungunan da yake jikin wannan littafin, wannan takardar da ya rubuta mata. Ita kuma da yake mutumiyar ƙauye ce miskiniya, bata sani ba, sai ta je ta jiƙa a ruwa ta sha. Ta je ta ruƙa a ruwa ta sha, ta ga bata ga wani alaman sauƙi daga ciwon ta ba. Ta dawo tana cewa, ya likita, ka ban magani, ka mun takarda an rubuta, ka ce in je in yi kaza da kaza, to gashi na je na jiƙa na sha, alhalin ni ban ga tasirinsa ba. Sai ya ce miki, to ni yaushe ne ce miki in je ki je ki jiƙa? Ya ke jahiliya, ya ke kaza, na ce miki ne ki je wurin likita, ki je wurin siyan magani, ki je ki nuna takardan, ki sayi magungunan da ke cikin takardan, ki je ki sha, insha Allah za ki samu waraka. Amma wa ya ce miki je ki jiƙa ki shanye? Ya riƙa faɗa mata maganganu. Malamin nan yana ji. Sai bayan da wannan abu ya faru, wannan baiwar Allah ta yi fuskan tausayi. Sai shi wannan mutumin, wannan likitan da ya ga haka, sai ya yi nadama abin da ya aikata zuwa gare ta, tunda ya mata cin mutuncin da har mutanen da suke gurin suna ta mata dariya. Sai ya ce mata, to ke haƙuri, yanzu ga sabo. Sai ƙara rubuta mata wani, sai ya bata. Sai ya ce, yanzu to kin ji, kin ji yanda zaki. Matan nan ta amsa, ta tafi, ta gode masa. Tana tafiya wannan malamin ya zo yake ce mata, ya kai bawan Allah, me kai haka? Sai yake tambayar sa mene. Sai ce, wannan cin fuskan da kai ma wannan baiwar Allah, baka san cewa Allah ta'ala zai iya fushi da kai ba? Baka san cewa yin hakan tamkar mubaraza ba ne ga Allah subhanahu wa ta'ala? Saboda haka ‘yan uwana, lalle mu guji faɗa ma ‘yan uwanmu baƙaƙen maganganu saboda kawai mun saba da su, ko sun saboda ba ma ƙaunar su, ko don saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wasu fifiko da mu bai muna ba. Mu ci gaba da roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa baki ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.